Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin wasanni da za a murza, musamman karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Mallorca a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, wanda fa tabbas Barcelona za ta dawo bagen daga a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, kuma za mu dubi wannan karawa nata mu ga da zai kasance ƙwarai da gaske. Daga bisani za mu dubi sauran jerin bayanai da muke ɗauke da su daga sassa daban-daban ƙwarai da gaske a wannan gasa ma na cin kofin La Liga a daidai wannan lokaci, saboda fa ƙwarai da gaske akwai bayanai daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, bayani kan sabon kontragin matashin ɗan wasan ƙungiyar Raul Asensio, wanda fa tabbas Real Madrid ƙwarai da gaske a wannan mataki tana ƙoƙarin gina yadda akan wannan ɗan wasa, musamman bayan rawar da ya taka a 'yan kwanakin da suka gabata. Muna ɗauke da bayanai daga bakin alƙalmar ƙididdiga dangane da ƙungiyar da za ta lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a wannan mataki, har ma da bayani kan maganar raunukan 'yan wasa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, musamman Jude Bellingham. A birnin Manchester akwai bayanai tun da fa ƙwarai da gaske ƙungiyar ita ma ta shiga shirin tunkarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Ruben Amorim ya gana da manema labarai. Akwai bayanai dangane da Manchester United ƙwarai da gaske. Daga nan za mu dangana gidan shan kashi ƙwarai da gaske Manchester City, wanda fa ƙwarai duka take sha a kwanakin baya nan, kuma Pep Guardiola yana yunkurin yin wani sabon shiri domin ganin cewa ya tallafa ƙungiyar ta farfado da komarta a halin yanzu. A sansanin Arsenal ma akwai bayanai musamman kan sabon darakta da suke shirin kawowa ƙungiyar, wanda zai maye gurbin Edu Gaspar a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal. A sansanin Chelsea muna ɗauke da furcin mai horaswa Enzo Maresca na ƙungiyar dangane da fafutukarsu na neman lashe gasar cin kofin wato Premier ta ƙasar Ingila da ake alakanta ƙungiyar da shi. Sansanin Liverpool akwai bayanai kan sabon kontragin Muhammad Salah. Kazalika a PSG ma akwai rahotanni da suke alakanta ƙungiyar da ɗan wasa Muhammad Salah na Liverpool. Za mu dubi waɗannan bayanai insha Allah, da kuma bayanai da suke fitowa dangane da ƙungiyar ta PSG, wanda a halin yanzu tana cikin gwagwarmaya, mai horaswa baya jin daɗin yadda abubuwa ke tafiya, da ma sauran bayanai daga bakin mahukunta a cikin sansanin ƙungiyar ta wato PSG a daidai wannan lokaci. Saboda fa ƙwarai da gaske akwai bayanai da suke fitowa kan wato wannan mai horaswa Luis Enrique a cikin sansanin ƙungiyar ta PSG. Amma kafin mu je ko ina, dole mu mika saƙon godiya na musamman ga Ishaka, wakilin Real Madrid a ƙasar Cote d'Ivoire. Ransa ya lalace, ya ce bayan da za a yi ba a yaba dan wasan sa Raul Asensio na ƙungiyar ta Real Madrid ba, don haka dole ne ya turo sako ya ɗauki nauyin faifan bidiyo ga baki ɗaya kuma a jinjina wa dan wasan sa. Kar ka damu, bari mu je Real Madrid. Na shirya maka Ishaka ƙwarai da gaske a wannan mataki. Yau ni da kai ne za ka tabbatar da cewa ni ba wasa ba ne ko na minti guda. Kar ka wasu damu. Amma halin yanzu kafin mu dubi karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da wato Mallorca, mu tsaya a matakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ipswich Town, wanda tabbas kaftin ɗin ƙungiyar yayi abin a zo a gani, yayi abin a yaba masa ƙwarai da gaske. Saboda kamar yadda bayanai suka tabbatar daga bakin ƙungiyar ta Ipswich Town, sun tabbatar da cewa Sam Morrissey ɗan wasa ne wanda ya ƙi saka kambun kaftin ɗin ƙungiyar da ke ɗauke da wannan alamu wanda ke nuna goyon baya ga wannan abu da suka fito da shi, wato Rainbow Laces kamar yadda ake faɗa da turanci. A turanci abu ne wanda yake nuna goyon baya ga masu yin luwaɗi, ga masu yin aikata maɗigo, duk da irin waɗannan abubuwan gabaki ɗaya yana nuna goyon baya ne gabaki ɗaya. Suna ce masa wai gender equality, kowa yana mataki ɗaya ne da kowa, kuma kowa yana da daman da zai fito a cikin idon duniya ya bayyana wannan, wanda mun san wannan gagarumin zunubi ne a addinin musulunci. To shi kaftin ɗin ƙungiyar ta wato Ipswich Town Sam Morrissey ya bayyana cewa ƙwarai da gaske addininsa bai yarda da haka ba, don haka ba zai saka wannan kambun kaftin da ke ɗauke da wannan abin a jiki ba. Su kuma ƙungiyar ta Ipswich Town ba su tafka muhawara ba, ba su yi dogon jawabi ba, suka amince masa, kuma sun fito sun kare wannan bayani saboda su yi biyayya wa addininsa, shi yasa suka yi haka. Kaga wannan me ake kira a turanci ana cewa sportsmanship kenan, wanda yana nufin babu wani maganan wariya, ba maganan wani matsala a cikin ƙwallon ƙafa, abu ne wanda za a haɗu dama a taimaki juna a kuma tallafa juna, abin da ita ma Ipswich Town kenan ta a wannan mataki, wanda ita ma ta cancanci a yaba mata saboda ta ƙyale ɗan wasan ya yi biyayya wa addininsa akan matakin da ya dace. Ka san akwai jerin 'yan wasa daban-daban wanda musamman idan kana ƙoƙari yawa, kar ka yadda ka kuskura wani ya maka tsiya, kar ka yadda ka wani ya maka iskanci wai ya saka kai abin da ba shi ba ne. A ko ina ne ka tabbatar da cewa kana kara addini ka, wani yana da matuƙar muhimmanci a daidai wannan lokaci. Ina ga menene sunan dan Sabiyan nan wannan dogon, menene sunansa ne ma, sunansa yana kwanta min ba Konate ba, eh wani suna dai makamancin haka, wani dogo zaka gan shi lokacin da yake kamfanin giya ne suke ɗaukar nauyin rigunan Sevilla.
Shi ba a rubuta sunan kamfani a jikin rigansa, haka yake sakata, saboda ya bayyana masa addininsa ya hana. Yau kuma musulmi ne, yake musulunci bai yarda da haka ba. Yasa kuma bayan da suka yi haka ne suka yaƙuri rigunansa kullum ake bugo su babu wannan suna na kamfanin da ke ɗaukar nauyin riga. Sosai ma kuwa ba Konate ba ne, Kanute, tabbas Kanute. Kwarai da gaske Kanute sunansa, wani dogo zaka gan shi mai dan malu ne ko mai dan sanko ne shekarun baya. Masu kallon kulla wannan lokacin za su gane bayani da nake a wannan mataki. Kafin mu dangana sansanin Barcelona, ita ma dai an bayyana cewa tuni aka fitar jerin jadawalin 'yan wasa na wato FIFPro wanda za su yi fafutukar shiga cikin jerin jadawalin 'yan wasa mutum 11 da suka fi taka rawar gani a shekara ta 2024. Eh, ƙwarai da gaske an fitar jadawalin masu tsaron raga dai Ederson na Manchester City da kuma Emiliano Martinez na Aston Villa da ƙasar Argentina, sai Manuel Neuer na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich da ƙasar Jamus. Ni Manuel Neuer yake a cikin wannan tawaga. Abin akwai abin mamaki a ciki. Dani Carvajal na Real Madrid, Ruben Dias na Manchester City, kazalika akwai ɗan wasa Jeremy Frimpong na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen, Virgil van Dijk na Liverpool, Antonio Rudiger na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, akwai ɗan wasa William Saliba na ƙasar Faransa da kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Arsenal, Kyle Walker na Manchester City da ƙasar Ingila. Tsakiyar fili akwai Jude Bellingham, Kevin De Bruyne, Phil Foden, Toni Kroos, Martin Odegaard ko in ce Luka Modric kai afwan, ga ɗan wasa Jamal Musiala na ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Bayern Munich da ƙasar Jamus, akwai Rodri na Manchester City mai riƙe da kambun Ballon d'Or da ƙasar Spaniya, sai kuma ɗan wasa wato Federico Valverde na Real Madrid. 'Yan wasan gaba sun haɗa da Erling Braut Haaland na Manchester City, Harry Kane na Bayern Munich da ƙasar Ingila, Kylian Mbappe ƙasar Faransa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, Lionel Messi na ƙasar Argentina da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Miami. Kazalika akwai Cole Palmer na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea da ƙasar Ingila, sai Cristiano Ronaldo na ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Portugal da kuma wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Nassr kenan a daidai wannan lokaci, Vinicius Junior na ƙasar Brazil da Real Madrid, sai Lamine Yamal na ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Spaniya tare da wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Su ne jerin 'yan wasa 24 wanda za a zaɓi 11 daga cikinsu domin a fidda su a matsayin jerin 'yan wasa da suka fi taka rawar gani a shekara ta 2024. Samun Ederson a matsayin mai tsaron raga, 'yan wasan baya Dani Carvajal, Virgil van Dijk da William Saliba. Zan sauya a wannan matakin ƙwarai da gaske. Tsakiyar fili Jude Bellingham, Toni Kroos da Rodri. Eh, shine kawai magana. 'Yan wasan gaba Lamine Yamal, Cristiano Ronaldo da Vinicius Junior. Shikenan. Mu je ga matakin karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da wato Mallorca. Alƙalin wasa Gil Manzano, magoya bayar yawan da sun san shi, ba su manta da shi ba, kai har 'yan Barcelona ba za su manta da alƙalin wasa Gil Manzano ba, wanda shine aka sarar ƙwallo karawar Valencia da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, aka dasa ta da Bellingham ci kafin ƙwallon ta shiga zare hura tashi ya wuya kiɗa billahi lazi. To shine alƙalin wasan da zai alƙalanci karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Mallorca. Amma ba akwai alamomin tambaya dangane da lamarin alƙalanci a gasar cin kofin La Liga tsakani da Allah. Ni maganar gaskiya. Kaga wasan Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Getafe nan, wasan da suka fafata kusan irin abin da ya faru da Pau Cubarsi ne ko Pau Victor, kusan irin abin da ya faru kenan. Aka ba Real Madrid bugun da kai mai tsaron gida, ba a ba Barcelona ba, wanda ni ana ganin ma na Barcelona ya fi fitowa karar a fili. A wani bayani da na gani, ganawar Rafinha kaftin ɗin ƙungiyar a wannan rana da alƙalin wasa cewa wai rana yawa ba za su iya ganin abin da ya faru akan na'uran da ya kamata su gani ina alƙalin bidiyo ba, saboda rana yawa ba za su iya gani ba. Ka je renin hankali tsakani da Allah wannan mai ba ni da na kalli bayanin ma abin ya bani mamakin da ban ma yadda ba, ban ma yadda da bayanin ba, sai dai na ga bayanan suna ta ƙara fitowa nake kai akwai renin hankali a cikin wannan lamarin gaskiya. Akwai alamomin tambaya. Yawa akwai alamomin tambaya ƙwarai da gaske dangane da maganin alƙalancin wasa a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spain, wanda na ga alƙalamin ƙididdiga sun bayyana cewa Barcelona ita ce ƙungiyar da ta fi samun mafi ƙarancin bugun da kasi mai tsaron gida a wasan da ta murza tsakaninta da Real Madrid da kuma Atletico Madrid gabaki ɗaya a wannan kakar. To, za dai mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. Kasan wani lokaci hayaniya ma idan an yi ta ba amfani. Amma dai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wannan mataki dole ne za ta yi yunkurin koma saman teburin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ta ci gaba da zama akan wannan teburi tare da ƙara tazaran da ke tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Dama ne a gare ta mai kyau. Duk da kwafsan da suka yi a baya bayan nan, amma wasannin su guda uku huɗu nan gaba duk sai sun riga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid taka wasa, wanda haka dama ne ga Barcelona na ta ci gaba da zama a saman wannan teburi idan tana so, har sai an zo ga matakin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid za ta riga ta murza wasa. Amma a wannan karan Barcelona ziyara za ta kai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Mallorca a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya.
Wanda fa abin mamaki ne, idan ka dubi teburin gasar cin kofin La Liga zaka ga cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Mallorca tana mataki na shida ne a wannan teburi. Kuma abin mamaki shine ƙwallaye 15 kacal suka zira a wasanni 15 da suka fafata. Wanda an bayyana cewar ƙungiyar ta gina kanta ne akan ɓangaren tsaron bayan su mai kyau, wanda sun ƙware wajen tare gida ko shakka babu. Ƙungiyar dai a wannan kakar ƙwallaye 13 kacal aka zira musu, wanda a gasar cin kofin La Liga gabaki ɗaya wannan kakar. A cikin jerin tawagar 'yan wasan baya da suka fita rawar gani, wannan shine na uku wanda aka zira musu mafi ƙarancin ƙwallaye a wannan kaka a gasar cin kofin La Liga. Za su shiga wannan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona bayan nasarorin da suka samu a kan Las Palmas da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Valencia a gasar ta cin kofin La Liga. Kaga sun doke Valencia da Barcelona ta sha wuya a nan su, kuma Las Palmas sun ta doke Barcelona. Kaga ko dole ne wato a zuba ruwa a cikin zakatan magoya bayan Barcelona a wannan mataki ƙwarai da gaske. Kuma abun mamaki shine ƙungiyar da ta zira ƙwallaye 15 a wasanni 15, idan aka kimanta duk wasa ba za ka ga cewa ƙwallo ɗaya suke ci, amma duk da haka suna mataki na shida a teburin gasar cin kofin La Liga, kuma tazaran maki 2 ne kacal tsakaninsu da ƙungiyar da ke mataki na huɗu a teburin gasar La Liga, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club. Yawwa, kuma mun sani cewa duk ƙungiyar da ta tsinci kanta irin wannan mataki a farkon kakan wasa za ta shiga nazarin shin ta yaya za a yi ne ta samu ɗaya daga cikin tikitin dangana gasar cin kofin Europa ko gasar cin kofin Conference ƙwarai da gaske. Amma fa idan suna da wannan hari a wannan mataki, sai sun da matakin zira ƙwallaye ko shakka babu a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ina jin sa Alhaji Aliyu, Alhaji Aliyu Sale na wato mahuta ba mutanen Gombe, shine na yana bayanin cewar a shekarun da suka gabata sun yi waye, sun yi waye, sun yi waye. Nake duk wannan tarihi ne, ka gaya mana abin da yake faruwa yanzu shine abin da muke son ji. Kafin Usman Bala ya zo ya ce ƙwarai da gaske laifina ne, ni na je na binciko littattafan tarihi na musu baki, amma dai abu yanda yake dole haka za mu faɗe shi. Rabon ƙungiyar ƙwallon gaba ta Mallorca ta doke Barcelona a gasar cin kofin La Liga tun watan Mayun shekara ta 2009. Tun watan Mayun shekara ta 2009. Kuma ni abin da yasa nake ka irin wannan bayani shine mu nuna maka aikin da ke gaban ƙungiyar da za ta tunkari ƙungiyar da take da irin wannan tarihi mai kyau. Kuma yana kasancewa abin da yake ba da ƙwarin gwiwa wa ƙungiyar da tarihin yake hannunta, duk da su ma abokan karawa suna iya shiga wasan da zammar cewa za su karya wannan tarihi kamar da Las Palmas ta yi. Amma dai jan aiki ne a gaban Mallorca a wannan mataki. Duk da gwagwarmayar Barcelona a 'yan kwanakin da suka gabata, har yanzu ita ce a saman teburin gasar La Liga, har yanzu ita ce take jan ragamar zira ƙwallo a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, saboda ta zira ƙwallo 43 zuwa yanzu a wannan gasa. Amma kuma matsalar shine an zira mata ƙwallaye 16, wanda huɗu daga cikin waɗannan 16 sun fito ne a wasannin su guda biyu da suka gabata. Kaga matsala ya fito ko? Matsala ya fito. Dan shi karan kansa Hansi Flick sai da ya magana dangane da wannan lamari da ɓangaren tare gida ƙwarai da gaske. Zamu je ga kalaman mai horoson a daidai wannan lokaci. Yanzu Barcelona tana mataki mawuyaci ne fa, saboda barin maki a wasa uku a jere a gasar cin kofin La Liga abu ne wanda kowace ƙungiya da take da harin lashe gasar cin kofin La Liga ba za ta aikata haka ba ƙwarai da gaske. Duk wata ƙungiya ma da take da zammar lashe wani gasa na cikin gida ba zai yiwu ba. To wannan dama ne a gare su na ganin sun mai da martani ta hanyar da ya dace wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ko shakka babu. Ya kamata su dage, wasan zai yi ɗumi, wasan zai ba Barcelona wahala, amma a ƙarshe ya kamata a ce sun tsira da maki cikakku guda uku a wannan kara, ko don su kare mutuncin kansu su kuma kare mutuncinsu a saman teburi, kada ya zama da cewa sun yi faɗuwar guzuma tun ma kafin a je ko ina. Bayani na gaskiya shine dawowar Lamine Yamal yana da matuƙar muhimmanci a wannan tawaga na Barcelona. Dani Olmo shi ma muna da bayanai akan sa ƙwarai da gaske a wannan mataki. Amma mai horas da 'yan wasan Barcelona Hansi Flick ya bayyana cewa abin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta kudura a gaban ta halin yanzu shine ta lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ya ce shine babban abin da suka tisa a gaba a halin yanzu. Amma idan ba su ci nasara ba, to akwai shekara mai zuwa za su sake dawowa su yi fafutuka, kuma za su zauna akan mataki da ya dace domin ganin cewa sun yi fafutukar neman lashe wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a cewar mai horaswa. To idan Barcelona za ta lashe wannan gasa, dole sai ta san yadda za a yi dan wasan da Dani Olmo ya kasance yana da cikakken lafiya. Dole sai ta san yadda za a yi Lamine Yamal kada ya ƙara samun rauni wanda ƙungiyar za ta fuskanci gwagwarmaya ƙwarai da gaske. Kaga togar su idan babu Lamine Yamal ɗin, Rafinha ne kaɗai mai rai, shi ma ran san bai da ba a busa masa rai ba sai a karawansu da Las Palmas nan ne samu ran sai dawo gaba ɗaya. Lewandowski kan ma a wasan su da suka buga da Las Palmas bai ma san me buga ba. Bai ma sani ba, wanda na ga bayanan da suka ce ma sai da aka yi gana kusan na minti 3 Tsakanin mai horaswa Hansi Flick da ɗan wasan wato Lewandowski dangane da wasa da ya fafata a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Las Palmas ɗin kenan a gasar cin kofin La Liga. To Hansi Flick ya tabbatar da cewa a wannan mataki Dani Olmo ya murmure kuma ya shirya tunkarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Las Palmas a wannan gasa na cin kofin La Liga karawar jerin ƙungiyoyin guda biyu. Kai ku dakata, magoya bayan Barcelona wanda za su kalli wannan wasa har ma da yin adawa, ku dangana shagon citysub.ng a daidai wannan lokaci, ku sauke wannan manhaja nasu domin ganin cewa ka sauke data, ka samu dukkan wasu bayanai da kake buƙata dangane da gasar cin kofin La Liga a shafin Kurra, ka kuma kalli wasanni cikin kwanciyar hankali a wayarka ta hannu a ko ina kake a faɗin duniya. Bara mu wanda karɓi wannan sako daga shagon citysoft.ng, albashi idan mun dawo sai mu karkare bayani a sansanin Barcelona da kuma dubi sauran bayanai da muke ɗauke da su a daidai wannan gabar. Me kake jira har yanzu baka dangana shafin citysub.ng ka sauke manhajar su ba a wannan mataki? Idan ba baka dangana ba, an barka a baya ƙwarai da gaske, saboda idan ka dangana wannan shafi nasu ka samu kwanciyar hankali da kuma sauƙi na sayan data da kuma abubuwa da dama ƙwarai da gaske. Mafi muhimmanci su shine wannan data da kuma katin waya, wanda idan ka samu tabbas za ka yi abin da kake so da data a ko ina kake a faɗin duniya, idan dai kana da wannan manhaja ko kuma kana da daman da za ka iya dangana wannan shafi nasu ta intanet a www.citysub.ng kai tsaye domin ganin cewa ka yi abubuwan da suke da shi a wannan shafi. Akwai data na MTN ƙwarai da gaske, cikin kwanciyar hankali za ka iya sayan MB 500 akan naira 135, akwai kuma gig 1 akan naira 230, akwai gig 5 akan naira 100 wato 1350. Kazalika ɓangaren Airtel ma ba a bar su a baya ba, saboda akwai datan wato MB 500 wanda zai yake zuwa akan naira 145, akwai gig 1 akan naira 280, akwai kuma wato gig 10 akan naira 2650. Bangaren Glo ma ba a bar su a baya ba, saboda suna da MB 500 akan naira 140 da kuma gig 1 akan naira 270. Nine Mobile ma akwai wato MB 500 akan naira 78, akwai kuma gig 1 akan naira 147. Ka dangana wannan shafi nasu ta intanet www.citysub.ng, ka sauke manhajarsa a wannan shafi cikin kwanciyar hankali, zaka taka duka wannan rawa kamar yadda na faɗa. Kana sauke manhajar zaka samu damar shiga wannan shafi kai tsaye, wanda kamar yadda babban bankin duniya a daidai wannan lokaci wato CBN ya kawo sabon tsari, zaka yi amfani da wannan KYC nasu da ke wannan manhaja domin ganin cewa ka samu abin da kake buƙata, ka kuma samu damar shiga wannan shafi kai tsaye domin ganin cewa ka yi abin da ya dace. Saboda kamar yadda babban bankin duniya buƙata, dole ne sai ka yi wannan KYC din, inda zaka mallaki account number na musamman wanda zai baka dama na ka shiga wannan shafi ka taka rawar da kake buƙatar takawa. Zaka iya amfani da BVN ɗinka ko NIN ɗinka, wanda idan ma baka so ka yi amfani da BVN ɗinka ko NIN ɗinka, akwai dama da kake da shi ne amfani da wani wato PIN na musamman da za a turo maka domin ganin cewa ka taka rawar da kake buƙata a wannan shafi ƙwarai da gaske, ka sauke data. Za ka iya sayan data a wannan shafi, za ka iya sauke manhajar ka sayi kati, za ka iya dangana shafinsa ta intanet a www.citysub.ng domin ganin cewa ka biya kuɗin wuta na gidanka, ka kuma biya kuɗin gidan talabijin da kake kallo a gidanka, domin ganin cewa ka kalli ƙwallo a wannan ɗaki da kake ciki a kwance a gidanka ƙwarai da gaske. Duka irin waɗannan abubuwa za ka yi su, kuma kana da daman da za ka iya lalubar su akan 07031289726 domin ganin cewa ka buƙaci dukkan wani ƙarin bayani da kake so a baka dangane da wannan shafi na wato citysub.ng a daidai wannan lokaci. Ka kira su a waya ko ka dangana shafin su, wanda fa tabbas babu wani tasgaro, babu gwagwarmaya. In ka mallaki data a wannan shafi ko a shafin Kurra, ba za ka fuskanci ƙalubale na samun bayanai ba, za kuma ka kalli wasanni a ko ina kake a faɗin duniya a wayarka ta hannu da wannan wato manhaja nasu in ka sauƙi data. Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon citysoft.ng a daidai wannan lokaci, wanda idan ka dubi description na wannan bidiyo ƙwarai da gaske zaka ga akwai link wanda zai iya miƙa ka wannan shafi na citysoft.ng kai tsaye domin ganin cewa ka sauƙi data, ka kuma dukkan bayanan da suka bayar ƙwarai da gaske dangane da wannan shafi nasu. Mamakale a sansanin Barcelona, mun fara maganar raunukan 'yan wasa. Dani Olmo, kamar da Hansi Flick ya bayyana, shi da tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Mallorca. A gefe guda Hansi Flick ya bayyana cewa Ronald Araujo shi ma yana ƙoƙarin murmurewa, kuma ya bayyana cewa yana samun ci gaba, kuma suna sa ran cewa nan ba da jima ba zai kai matakin da suke so ya kai domin ganin cewa ya da bayyana daga. Amma mai horaswan ya bayyana cewa bai isa ce ga takamaiman lokacin da Araujo zai dawo ba, bai isa ce wannan karawa ne da Las Palmas ko wasansu na gaba da Real Betis ko kuma mako mai zuwa dan wasan zai da ba, a cewar Hansi Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan lokaci. To kadiji Suna buƙatar Araujo na ruwa a jalle da, amma matsalar shi ma shine yanzu idan ya da kafin ya da matakin da ake buƙata ne murza wasanni ta hanyar da ya dace, shine inda damuwan yake. Kai Hansi Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya bayyana cewa labari mai daɗi a wannan mataki shine watan Nuwamba ya ƙare. Hankalinsu ya karkata akan watan Disamba, kuma yana sa ran cewa a wannan watan Disamba za su inganta rawar da suka taka a wannan wata na wato Nuwamba da ya kare ƙwarai da gaske. Ya bayyana cewa kungiyarsa ta taka rawar gani ƙwarai a wannan kakar, ta mamaye wasanni, ta haɗa damammaki, kuma labari mai daɗi shine suna haɗa damammakin amma ba sa amfani da su, a cewar mai horaswa Hansi Flick na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Ya bayyana cewa ƙwarai da gaske sun gane cewa laifinsu ne karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Las Palmas da suka yi barmaki, kuma ya rage gare su masu horaswan da 'yan wasan da kuma dukkan mutane da suke cikin wannan ƙungiya na ganin sun gyara kurakuran da suka tafka. Ya bayyana cewa a karawansu da Las Palmas abubuwa da dama sun faru, baya so ya koma baya ya bayani dalla-dalla, hankalinsu ya fi karkata ne akan wasan gaba, kuma ya bayyana cewa baya so ya dinga ba da uzurin raka dangane da abubuwan da suke faruwa a Barcelona. Ya ce baya son maganin uzuri ko na minti guda. Abin da yake so a wannan mataki shine kungiyarsa ta taka rawar gani. Ya bayyana cewa ya kamata ce kungiyarsa ta samu nasara amma bata samu nasara ba, inda ya bayyana cewa sun san dalili, kuma a halin yanzu shi yasa suke aiki a ƙarƙashin matsin lamba saboda su shawo kan wannan matsala ta kamar me na wato rashin nasara da suka yi a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Las Palmas. Hansi Flick ya bayyana cewa ƙwarai da gaske idan wasanni suka ɗauki ɗumi ana samun sarƙaƙiya, kuma bai kamata a ce kungiyarsa tana bari ana zira mata ƙwallo a lokutan da wasanni suka samu sarƙaƙiya ko suka ɗauki ɗumi ba. Yana tunanin ƙungiyarsa za ta tare gida a matsayin ta na ƙungiya ne gabaki ɗaya. A cewar mai horaswa Hansi Flick na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Dama daɗin ka samu mai horaswa kenan wanda ya san me ke, wanda duk da shi ma ya bayyana cewa tawagar ɗan wasan su ƙwarai da gaske ƙananan yara ne matasa wanda suke tasowa, don haka dole a musu uzuri, kuma a daidai lokacin da aka musu wannan uzuri za su ci gaba da koyan abubuwa ana tafiya. Wanda kuma haka ne bayanin gaskiya ne, akwai abin da ƙwallo ba a isa a baka ba. Yauwa baka isa ka saya ba, kuma dole kai ne zaka gina shi a cikin ƙungiyarka a hankali a hankali. Hansi Flick mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da aka masa tambaya dangane da abin da alƙalan wasa suke a gasar cin kofin La Liga, wanda ya bayyana cewa a tambayan da aka masa tambayar sa aka shin hukunce-hukunce da ake yankewa shine dalilin da yasa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona take fuskantar gwagwarmaya, kuma haka yana kawo mata ƙalubale a saman teburin gasar. Hansi Flick ya bayyana cewa ko kaɗan, ya ce shi dai a wannan mataki hankalinsa ya fi karkata ne akan tawagarsa, kuma yana ganin abin da yake faruwa laifin 'yan wasansa da kuma ƙungiyarsa ne. Ya ce idan ka taka rawar gani dole za ka mamaye wasanni. Ya ce ba maganin alƙalan wasa ba ne. Yawa ko na minti guda yake baya ma so amfani da maganin alƙalan wasa a matsayin uzuri a halin yanzu. Hankalinsa kawai yana kan ƙungiyarsa ne. Ya burge ni da wannan kalma da ya bayar ƙwarai da gaske. Ka manta da alƙalin wasa, ka buga ƙwallo kamar babu shi. Haka muke a jar ƙasa sai a ce maka ka manta da alƙalin wasa, kai ƙwallo kamar babu alƙalin wasa. Yawa ka buga ta kawai iya gwargwadon yadda zaka iya, shikenan. Kuma in ka taka rawa kan wa'izi, in ka ci ƙwallo za a ce baka ci ba a magana ta gaskiya dai. To shugaban magoya baya bana shine zai zo na korafi ya ce kaza da kaza da shi da su Dalha tsaman na Barcelona da ƙasar Algeria duk sun bace fa kwana biyu na ga maka. Nura wani yariya mu je zuwa ne. To shikenan ga kuɗi ga Mallorca a halin yanzu ƙwarai da gaske. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona karawansu da Mallorca a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kai mu ajiye Barcelona, mu ajiye wasan da za su murza da Mallorca, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ita ma a ranar Laraba za ta dangana filin wasa na San Mames ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club. Amma kafin sannan bayanai sun tabbatar da cewa a halin yanzu ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta ma zarce Barcelona a cikin bayanan da suke fitowa daga mutanen da suke sharhi tare da yin hasashe kan gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Saboda an bayyana cewa lokacin da aka murza wasan hamayya na El Clasico, Real Madrid tana da damar lashe gasar cin kofin La Liga ne a ciro ɗannan alƙalmar ƙididdiga kashi 21.5 cikin 100. Barcelona tana da kashi 78, kashi 78 take da shi. To yanzu abin ya sauya. Real Madrid ta koma kashi 55.5, Barcelona ta koma kashi 38.5, Atletico Madrid tana da kashi 6 kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. To ka dai ji bayanin, duk laifin Barcelona ne wannan abun ba. Wallahi duk laifin su ne, ni ban ga laifin kowa ba sai nasu. Su ne suka yi ta kwafsa a wasannin da suka ta buga. Wasa uku a jere ka kwafsa, haba malam, haba. Duk gwagwarmayar da Madrid ne suke fauta tazarar maki ɗaya ta kwanton wasa ɗaya haka. Kuma su saje fulka suna ta mana hayaniya ne kawai da Allah ne. Haba yan adawa ai na san suna da za su zuba ido karawanku da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Mallorca ƙwarai da gaske.
Da shi da su Maji Daɗi Rabiu ba, shugabannin adawa kenan. To za mu ga yadda lamarin zai kasance da waɗannan bayanai da suke fitowa, kuma za ka ga in abubuwa suka sauya sai ga an maka Barcelona ne suka shiga gaba kuma duk. Amma bari dai mu zuba ido mu ga yadda lamarin zai kasance ƙwarai da gaske a wannan mataki dangane da gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kai makale a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, dan wasan wato Ishaka wakilin Real Madrid a ƙasar Cote d'Ivoire, dan wasa Raul Asensio. Bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta shiga shiri na musamman na ganin ta sabanta kontragin dan wasa Raul Asensio a daidai wannan lokaci. An bayyana cewa ƙungiyar ta ji daɗin abin da ɗan wasan yi a kwanakin baya bayan nan, rawar gani da ya taka a wannan kakar, kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid abin da yasa ta shiga shirin inganta masa albashi da kuma kontragin gabaki ɗaya kenan, wanda wannan kontragi nasa zai ƙare a shekara ta 2026 kamar yadda bayanai suka tabbatar daga cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. Akwai dalilin da yasa suke yunƙurin bashi wannan kontragi, saboda rawar da ya taka a cikin jerin wasannin da ya fafata. Amma bai kamata ya kasance abin mamaki ba, saboda ɗan wasa mai shekara 21 a ƙwallon kafa yanzu dama ya kamata a ce ya zo ga irin wannan mataki, amma kuma zuwansa ga matakin bai cancanci ya zama na cewa yana taka rawar gani ba. Shi yasa shi ma Raul Asensio ya zama na cewa kai tsaye da ya shiga cikin tawagar Real Madrid ya hau taka rawar gani, ya tabbata cewa yana ɗauke da wani abu na musamman tattare da shi. Kaga wannan maganar da ake na 'yan wasan baya na zamani, sai ka iya buga ƙwallo, sai ka iya waye, duk yaron ya iya. Ya iya buga ƙwallo da kafansa kuma ya iya tare gidansa kai tsaye. Ina ga maka yaron yana ƙwallo gaskiya, yana taka rawar gani ƙwarai da gaske, wanda ma da ɗan wasan shekaransa 18 ne ko 19 zan iya ce maka yana ma ƙwallo ne fiye da shekarunsa, amma yanzu ma yana buga ƙwallo fiye da shekarunsa fa, yana ƙwallo fiye da shekarun nasa ƙwarai da gaske, saboda ko kaɗan hankalinsa baya tashi. Karawansu da Liverpool akwai ƙwallon da aka bayar wanda suka gudu tare da Darwin Nunez, shi ya wuce Darwin Nunez zai je ɗauki ƙwallon ya riga shawa kanta kuma ya kashe kanta, ba a samu hatsari a wannan wurin ba. Ba za ka iya tuna kuskure ɗin da ɗan wasan ya aikata ba, wanda wannan shine wasansa na farko, ko in ce kakansa na farko. Lokacin da Eder Militao ya samu rauni, aya ne ake Juan Martinez ya tafi, babu shi. Kuma idan ka duba a farkon kakan wasa fa zuwa lokacin da aka samu waɗannan raunuka duka, shine ana iya cewar mutum na biyar a cikin jerin 'yan wasan da mai horaswa Carlo Ancelotti zai ɗiba su murza masa wasa. Kaga dama Antonio Rudiger yana nan, Eder Militao ya dawo ƙwarai da gaske, ga Juan Martinez shi ma da suka siyo da wato suka ƙoƙarin bashi dama ne shiga cikin tawagar, ga kuma David Alaba duk da yana jinyar rauni, sai kuma ɗan wasan a daidai wannan lokaci wato Raul Asensio. Amma kuma kaga yanzu abu na Allah, kowa ya bashi wuri, yanzu gashi ya samu kansa a cikin tawagar. Lokacin da aka samu raunukan kowa zai ce ma akwai damuwa, amma yaron yanzu ya saka an manta da duk wasu damuwa da suke cikin sansanin Barcelona da gwacin Real Madrid kai abubuwa dangane da maganar raunuka gabaki ɗaya na jerin 'yan wasan baya. Suna da Militao a ɗakin jinya, suna da David Alaba, sun ci bana da ɗan wasa Nacho, amma kaga yaron ya ɗinke wannan baraka ya zuwa yanzu dan a gasar cin kofin La Liga ba a zira masa ƙwallo ko guda ɗaya a wasannin da ya buza ƙungiyar ba, karawa da Osasuna, karawa da wato Leganes, ga kuma wasa da suka murza da Getafe a ƙarshen makon da ya gabata. A gasar zakaru ne kaɗai ƙwallaye biyu suka shiga ragar ƙungiyar a lokacin da yake murza wasa ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Za mu jira mu gani a sabunta kontragin sa, bar mu ganin da 'yan shekaru masu zuwa inda lamarin sa zai kasance da kuma rawar da zai taka. Kai dangane da Real Madrid har yanzu, shirin su na tunkarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club a filin wasa na San Mames. Za su je San Mames kuma akwai tashin hankali, magana ta gaskiya kenan. Sun san zuwa San Mames, amma kakan da ta gabata a nan Bellingham ya fara ɗaga hannun sannan yana buɗe mana hannu in ya zira ƙwallo. To Bellingham ya tabbatar da cewa babu wata matsala, a shirye yake domin ya tunkari wannan wasa. Hasali ma ya tabbatar da cewa ya shirya domin ganin ya ɗaure takalminsa ya kuma yi zanzaro tare da shiryawa domin tunkarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club a filin wasa na San Mames. Bari mu jira mu gani. Nico Williams dai za mu kalle shi karo wancan, ni dai zan kalle shi karo na farko a wannan kakan, dan gaskiya ban kalli Nico Williams ko sau ɗaya ba tun daga gasar cin kofin Euro da aka kammala ta. Amma wannan wasa zai kasance wasan da za mu ƙara ɗura shi a ma'auni. Dan gaskiya ko lokacin da su Cristiano Ronaldo ma suke Real Madrid suna fuskantar ƙalubale a wannan San Mames din, amma ka san mayu mayu ne ai. To shine dai Benzema ma ya zo ya fuskanci wannan kalubalen, amma shi ma da yake mayi ne ya ci zarafinsa a filin wasan nasu kuma ya lashe wasanni. Bellingham ma kakan da ta gabata ya zo ya samu nasarar wasa, amma dai Bellingham ya shirya, ya bayyana cewa ya dawo kuma zai tunkari wannan wasa.
A gefe guda, bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta Real Madrid a wannan mataki tana bibiyan Diogo Dalot na Manchester United a matsayin ɗaya daga cikin 'yan wasan baya, wato gurbin lamba biyu da za su ci fano nan ba da jima ba, wanda an bayyana cewa farashin Diogo Dalot a halin yanzu euro miliyan 50 ne kamar da bayanai suka tabbatar. Sai ku dakata mu je shagon Bala Special Suya mu karɓi wannan sako. Alabashi idan mun dawo sai mu dangana sansanin Manchester United. Shirin su na tunkarwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila.
Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je, ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli, duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewa akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta kaje wannan shago na Bala Special Suya domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya ga kuma gitta, duka dai a cikin namomi da ake samu a wannan shago na Annabala Special Suya cikin kwanciyar hankali zaka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallake shi gobe zaka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je zaka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 080 28403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034321401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road anguwar Sarki a Kaduna domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a anguwan Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya.
Mu tsallake waɗannan bayanai daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tun da mun faro bayani kan Diogo Dalot na Manchester United, mu makale a ƙungiyar ta Manchester United bayan mun bar shagon Bala Special Suya kai tsaye a daidai wannan lokaci. Manchester United sun shiga shirin tunkaran Arsenal. Sai ga bayanai da suka fito dangane da sabon jadawali da aka fidda na wasanni a gasar cin kofin FA zagaye na uku. Aka sake haɗa Arsenal da Manchester United. Billahi lazi na ga maka abin yadda ka san wani wasan yara. Aka sake haɗu su aka ce to ku kashe kanku a watan Janairu bayan kun karkanku a watan Disamba. Rikici ne fa a gaban su Manchester United, dan shi karan kansa Amorim ya sani, saboda a daidai wannan lokaci kalamansa ne ma kaɗai muke ɗauke da su a cikin sansanin Manchester United ɗin shirin su na tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. To suna nan suna biki, suna ana ta cin Manchester City, ba su san su akwai tashin hankali da ke tafi a gaban su ba. Ina ganin sarkin yaƙi da safe na ai dama dole su kaza, dole su kaza, da shi da su IB shugaban magoya baya turo min bayani dangane da Manchester City, wai ai ba su ga komai ba. Duk wanda iya Allah sai wanke, ka ji da damuwan da yake gaban ka ba ka ji da damuwan wani ba. Magana ta gaskiya kenan, abin da zan gama kenan IB da kai da sarkin yaƙin ka da kuke ta hayaniya sosai mako. Amma dai a wannan mataki ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United mai horar da ita yana burge ni wannan mai horaswan ba, duk da suna cikin tashin hankali na sani yanzu saboda akwai karawansu da Arsenal a gabansu, amma dai Amorim ɗin nan yayin da yake magana, wannan shine mai horaswan babban ƙungiya, ba shiriritan da Erik ten Hag yake ba gaskiya. Ya zuwa yanzu ni kam ya gamsar da ni da irin magana da yake da manema labarai da kuma yanayin ci gaba da muka gani a cikin jerin 'yan wasannin da ya horas da Manchester United gaskiya. Amorim ya tabbatar da cewa Luke Shaw ɗan wasa ne wanda yake son buga wasa a halin yanzu da yawa, amma ya ce ba za su masa hanzari ba, dole ne su lallaba shi su kuma tafiyar da abin akan matakin da ya dace, kuma su dinga yi suna sauya tawaga a cewar mai horaswa. Ka ji magana ta ilimi saboda Allah. Dangane da lafiyar Bruno Fernandes, Ruben Amorim ya tabbatar da cewa ɗan wasa Bruno Fernandes ya murmure, ya shirya tsab domin ya tunkari karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Ya bayyana cewa kafin wannan gana da ya da manema labarai a ranar Litinin, ya ma gana da Bruno Fernandes a yin sanyin safiyar Litinin din a daidai lokacin da suke shirin tunkaran atisaye. Ya ce ya murmure, ya shirya tunkaran wannan wasa, inda ya bayyana cewa Bruno ɗan ƙwallo ne wanda baya ma son hutu. Shi a kodayaushe a shirye yake domin ya buga wasa. Ka san bayan karawansu da Everton ɗin nan kai da aka cire shi, ka kafar sa dan daura masa kankara ne haka a jiki ne ko menene suka saka masa, saboda kamar yana dan jin ciwo ne a jikin kafan shi yasa aka saka masa wannan abu. Amma Bruno kan ai ni na daɗe ma ban ga dan ƙwaya irin Bruno fa, zaka gan shi da takalmin nan da suke saka wanda yake taimaka kafan saboda rauni. Akwai wasan da ina ga ranar Asabar aka gan shi da takalmin, Lahadi Bruno ya buga ƙwallo. Ciwon ƙwallo kenan, ka san wanda ake ciwo ciwon ƙwallo, irin mayin ƙwallo a unguwan nan, irin su Bruno kenan. Bruno da dan ƙwallon layi ne da kullun yana bakin titi ana ƙwallo da shi. To shine dai, amma yanzu yawa a Manchester United yake kuma maye ne gaskiya Bruno. Dan ƙwallo na ne ai Bruno, bana zagin sa. Ko me yake akwai dalilin da yasa yi. Yawa shine kawai bayani. To a gefe guda kan maganar raunukan yan wasa, Amorim ya tabbatar da cewa Leny Yoro ya shirya domin ya shiga tawagar Manchester United karo na farko a wannan kakar. Zai tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a tawagar da za su ɗiba domin tunkaran wannan wasa, a cewar mai horaswa Ruben Amorim da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Lissafi yana kyau. Shaw ya dawo yana masu buga wasa. Kaga katin gargaɗi da aka ba Lisandro Martinez zai tabbatar da cewa Martinez zai jira kenan. In Martinez zai jira kuma Shaw zai samu wannan lokacin murza wasa da yake buƙata a wannan tawaga kai tsaye. Kaga ya cike masa wannan gurbin ɓangaren hannun hagu da dan wasa Lisandro yake bala'i a wannan wurin kenan tun daga zuwan Amorim zuwa yanzu. Kasan a wasannin da ya buga fa ya kai yunkuri na ba da ƙwallo sau 169 ne naka. Ya cika ba da ƙwallon gabaki ɗaya sau 145. Allah, Lisandro jan wuya ne wannan buga ƙwallon baya da ake ta hayaniya. Amma dai yanzu ga shi ma Leny Yoro ya dawo. Ka san De Ligt ɗin nan wani lokaci idan ka kalle shi sai ka ji gaban ka yana faɗuwa. Saboda shi ma sai a hankali wani lokaci. Amma ga maye nan Mazraoui wanda mun sani yanzu dole Leny Yoro zai kawo musu gasa a wannan ɓangare na a samu dan wasa takamammai guda ɗaya da zai shiga wannan gurbi ya murza leda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. To dangane da maganar shirin su na tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, Amorim ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ita ce ƙungiya wanda za su tunkara a halin yanzu wanda ita ce mafi inganci in aka yi la'akari da jerin kungiyoyi da Manchester United ta tunkara a wasanni da ta fafata a gasar ajin Premier da ma sauran gasanni baki ɗaya ƙarƙashin jagorancinsa. Ya bayyana cewa karawansu da Everton ta ɗauki ɗumi ƙwarai da gaske, amma ya bayyana cewa komai a halin yanzu ya zo ga matakin wannan gwaji da za su yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, wanda ya bayyana cewa a gwaji za su ci gaba da gwada tawaga kuma za su ci gaba da samun lokutan fafata wasa da kuma sansanin atisaye, inda ya bayyana cewa dole ne su lissafa tare da tafiyar da mintunan da 'yan wasa suke buga akan matakin da ya dace. Da aka masa tambaya dangane da shirinsa na tunkaran karawa da Arsenal kuma yadda zai tunkari wannan wasa, Amorim ya bayyana cewa akwai matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske na ganin yayi abin da ya kamata yi domin ya tunkari wannan wasa ta hanyar da ya dace. Ya ce dole ne su san lokutan da za su kai harin tare abokan karawa a gida ta hanyar da ya dace. Ya ce dole ne ƙungiyarsa ta san lokutan da za ta riƙe ƙwallo, saboda wannan yana da matuƙar muhimmanci, kuma ba ko da yaushe ba ne za su mamaye ƙwallo a wasanni, wasu lokuta ne masu muhimmanci da ya sani dole ƙungiyarsa ta riƙe ƙwallo, kuma wannan riƙe ƙwallon yana da matuƙar muhimmanci, inda ya jaddada shi da kansa cewa yana da wahala ƙungiya guda ɗaya da mamaye ƙwallo na wasanni mintuna 90 gaba ɗaya. Yasa dole su zaɓi lokuta masu muhimmanci da ya kamata su yi haka, a cewar mai horaswa Ruben Amorim. Kaga magana na hankali. Magana ce wannan na hankali kai tsaye. Dukan mun sani ba, amma kuma wani lokaci idan mai horaswan ya jaddada da kansa, zaka fi samun nutsuwan cewa tun daga abin da yake ƙoƙarin yi to shikenan ba matsala idan a wasanni ma daga lokaci zuwa lokaci ba mu da ƙwallo. Shine bayanin ai. Kamar yanzu kana da mata ne, ka san matan tana son ka, amma duk lokacin da ka gaya mata ko in ce duk lokacin da ta gaya mata tana son ka, zaka ji daɗi, ko ba haka ba? Maganar gaskiya. Ko kai ma ita ma ta san kana son ta ka tun da har ka aure ta, amma duk lokacin da ka ji ka ce mata kana son ta, za ta ji daɗi. To shine a wannan jaddadawan da zaka yana da matuƙar muhimmanci, kuma shine abin da Amorim yake wa magoya bayan Manchester United. Yanzu fa duk an manta da maganar soyayyen 'yan wasa, yanzu an koma san mai horaswa. Yana burge ni ƙwarai da gaske. Ɗaya daga cikin 'yan wasansa wanda tabbas za su kasance masu matuƙar muhimmanci, ko ce zai kasance mai matuƙar muhimmanci a cikin tawagar United a duk abin da Amorim zai, kuma yanzu shine ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasa wanda suka fi taka rawa wa Manchester United, Amad Diallo.
Diallo ya tabbatar da cewa a wannan mataki, a cewar bayani, tuni aka samu ci gaba akan maganan contract sa tattauna da ake a 'yan kwanakin da suka gabata, inda United take sa ran cewa kafin ƙarshen wannan wata na Disamba a shiga shekara ta 2025 za su kammala yarjejeniya. Amad Diallo zai sabunta contract sa a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United. Ba abin mamaki a ciki. Da Ten Hag ba shi dama da tun wannan lokacin ma sabunta contract. To bayanai sun tabbatar da cewa a wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United ta ma riga ta buɗe tattauna dangane da maganar cefano dan wasa Victor Gyökeres. Bayanan sun tabbatar da cewa Manchester United a halin yanzu suna yunkuri ne na ganin cewa sun lissafa abubuwan su yadda za su kasance, saboda fa ƙungiyar a halin yanzu bayanai sun tabbatar da cewa ta san akwai jerin kungiyoyi da suke zawarcin wannan dan wasa, inda Manchester City ma an bayyana cewa ƙungiya ne wanda a wannan mataki ta fara yin nazari dangane da yadda za a yi da cefano dan wasa Victor Gyökeres, kamar da bayanai suka tabbatar, inda daraktan ƙungiyar Hugo Viana an bayyana cewa shine mutumin da yake ƙara ingiza ƙungiyar ta Manchester City ɗauki wannan dan wasa Victor Gyökeres a cikin waɗannan bayanai. To kai kana hauka ne zaka je City ga Erling Braut Haaland, wanda United zaka iya rena su Joshua Zirkzee, duk da na ga Zirkzee yanzu fa bala'i yake, na ga maka billahi ladhi bala'i yake wallahi tallahi. Amma dai bari mu jira mu ga lamarin zai kasance a wannan mataki ƙwarai da gaske. A sansanin Manchester City, Jack Grealish shine dan wasan da Pep Guardiola ya bayyana cewa a wannan mataki suna tattauna dangane da yadda za a yi na ganin sun da shi tsakiyar fili ya taka rawa ƙungiyar ta Manchester City. Pep ya tabbatar da cewa Jack Grealish a tsakiyar fili a halin yanzu shine abin da yake nazari akai, saboda yana ganin dan wasan zai tallafa musu wajen ganin cewa sun riƙe ƙwallo sun kuma mamaye wasa ta hanyar da ya dace, inda ya bayyana cewa ba ma wannan kaɗai ba, dan wasan yana da muhimmanci a gaban yadi na 18, saboda tabbas ya san yana da ilimin haɗa damammaki wa jerin 'yan wasa da suke murzali da tare. Kai ina kallon Awaisu a shafin TikTok. Awaisu shi kaɗai a TikTok yana ta hayaniya, wannan ga maka yana wai bai gudu ba kaza kaza ba mutuwa da to mun ce me muka ce ba wanda yake ka gudu dama, saboda ita dama rashin nasara ta gaji haka, ai ba kai kaɗai gudu ba. In aka ce za a kira rijistan waɗanda suka gudu, ai sai a gudu ma, saboda sunayen sun yawa ƙwarai kuwa. Amma za mu jira mu ga inda lamarin zai kasance. Pep Guardiola mai horar da 'yan wasan Manchester City ya bayyana cewa idan kai nasara kai dariya, idan aka doke ka a maka dariya. Liverpool ƙungiya ne wanda ya bayyana cewar ƙwarai da gaske sun yi fafutuka tare da shi a jerin shekarun da ya shafe a ƙasar Ingila ƙwarai. Mai horaswan ya bayyana cewar lokacin da Jurgen Klopp yake wannan ƙungiya tabbas ba zai taɓa manta wannan lokaci ba, saboda lokutan an yi fafutuka, an ja daga ƙwarai da gaske, kuma ya samu nasarori a lokuta masu muhimmanci wanda wani lokacin ma ɗan ƙaramin abu ne ya raba jerin ƙungiyoyi, inda ya bayyana cewa tabbas gasar ta yi daɗi. A cewar Pep Guardiola, ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci ƙungiyarsa ta mai da hankali wajen ganin cewa sun da kan wannan mataki ne, inda yake sun mai da hankali a wancan lokaci rawar da suka taka, sun ba da abubuwan da ake buƙata a wasanni, sun kuma fa tabbas zage domin ganin cewa sun ba da wato rawa na musamman a cikin jerin wasanni da suka taka a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ihu a bayan hari sunan wani abu. A to duk daga baya kenan. Yanzu fa Pep ya zama tana kawai surutu ke manema labarai ke kira kawai na ta jawabai yana ga maka billahi lazi. Kai ba ajiye su a gefe guda da Allah da Annabi. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal wanda ita ma ta shiga shirin tunkarar Manchester United, amma Arteta ba zai bai gana da manema labarai ba. Ne sai a yau Talata insha Allah zai gana da su, kuma za mu samu bayanai daga bakinsa a daidai lokacin da suke shirin tunkarar junansu. Bayanai sun tabbatar da cewa Arsenal tattauna ta yi nisa tsakaninta da Roberto Olabe, daraktan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad a daidai wannan lokaci, wanda kawo Roberto Olabe ba wai bayanin ya tsaya ba ne a kansa shi kaɗai kawai, ana ganin hakan na iya taimakawa ƙungiyar ta Arsenal na ganin ta ci fano ɗan wasan Alexander Isak na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United. A cewar rahotanni daga ƙasar Jamus, Roberto Olabe mutum ne wanda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal take ganin cewa shine mutumin da ya dace ya maye gurbin Edu Gaspar a cikin sansanin Arsenal. Duk da tayin da Arsenal ta yi wa Edu Gaspar inganta kontragin sa, ba shi kuɗi da sauransu, duk ya ƙi yadda. To ga Roberto Olabe daga ƙasar Sifaniya, kaga Arteta ya mai da ƙungiyarsa ta 'yan ƙasar Sifaniya kai tsaye yanzu yana kashi shikenan. Shi ɗan ƙasar Sifaniya, mutanensa 'yan Sifaniya, kowa 'yan wasa ma 'yan ƙasar Sifaniya za su koma ruwa ko wanda suka buga ƙwallo a ƙasar Sifaniya, irin su Martin Odegaard da su Alexander Isak ɗin, musamman wanda suka murza leda wa Real Sociedad, saboda ka san shi Arteta ɗan wannan yanki ne shi ma na basket, yana zuwa ya kalli wasanni da ƙungiyarsa ta wato ta ƙungiyar ta Real Sociedad take buga a wani lokaci a garin haka ya san Martin Odegaard. To gashi Roberto Olabe ma yana ƙoƙarin zuwa Arsenal yanzu.
Kuma ana ganin idan ya zo, tabbas saboda mu'amala mai kyau da ke tsakaninsu da Alexander Isak, hakan zai taimaka Arsenal da sai dan wasan mai shekaru 25 cikin kwanciyar hankali. To ga dai bayanin abin da suka ce dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da yunkurinsu na ganin sun kawo Roberto Olabe wanda zai mai gurbin Edu Gaspar a cikin sansanin Arsenal. To bari dai mu gani. A to bari mu gani, 'yan Man United din sun shirya shikenan sai kuke zuwa. Dan yanzu bayanai sun tabbatar da cewa ita ma Liverpool din, dan wasan wato gaba na Newcastle din Alexander Isak ya murmure, kuma zai tunkari ƙungiyar ta Newcastle da wato Liverpool a wasan da za su murza a tsakiyar mako a ranar Laraba, kamar da bayanai suka tabbatar. Aiki a gaban ku, amma fa jan aikin da ke gaban Liverpool a halin yanzu ba maganan karawa da Newcastle United ba ne. Ku san yadda za a yi Muhammad Salah ya sabunta wannan contract nasa, dan bayanai sun bayyana cewa shi ya ma fusata ne dangane da lamarin maganan contract na, har ma ya buɗe ƙofa a halin yanzu na ganin ya karɓi tayin contract shekara guda ya zauna a Liverpool din ya sanya hannu akai. Ran maza ya fara ɓaci ba. Wallahi ran maza ya fara ɓaci. Kaji tsabaragen ya fusata, ya ce shi ya ma buɗe ƙofa a cewar bayanai. Rahotanni ne daga majiya masu tushe ba suka tabbatar da cewa yanzu ƙofar sama a buɗe take, ya karɓi wannan shekara ɗin ya sa hannu akai, a ajiye wannan maganan contract a gefe kawai, ya mai da hankali akan yadda za a iya ci gaba da taka rawa a wasanni wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Shine kawai damuwarsa a halin yanzu. Mutumin nan san Liverpool yake, Liverpool ba sa sasa. Wallahi ni ne shi da na yasar da su tuntuni, in jefa su a kwandon shara in tafi kawai, tunda ba su ɗauke da muhimmanci ba. Duka hayanin da su abban nan suke da shi da su Jamil B Adam suna ta sun ci wasa, su Adnab da suke fitowa, su Jafar na Liverpool din da suke ta ka bayanai, su Alkasim, duk menene bayanin dama? Saboda ƙoƙarin da su irin su Salah suke yi. Inda ba Salah ka ƙwallo 11 da tallafin zira ƙwallo 7, ka zare suka ga inda Liverpool din suke, ka cire su. Amma mutanen nan suna wasa da kyautan da Allah ya ba su. Zai tafi, zai tafi, shikenan, ku kwantar da hankalinku, bari ya tafi, sai mu gani. Nan ne ruwa zai gane shi ba sa'an kwando ba ne a radon Allah kwa. Nan ne zai gane Allah kwa. Ato bayanai sun tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG tana cikin jerin ƙungiyoyi da suke zawarcin Muhammad Salah, kuma Salah ƙofarsa a buɗe take ne ya ɗauki jakarsa ya dangana birnin Paris ta ƙasar Faransa ya ci gaba da murzali da wannan ƙungiya. Haka bayanai suka tabbatar. Yau a cewar wata majiya da ke kusa da Mo Salah kenan fa. Amma PSG ta sa kafa ta shure waɗannan bayanai a cewar rahotannin cikin gida, saboda ƙungiyar tana ganin cewa Salah na ƙoƙarin amfani da ita ne kawai saboda ya samu sabon kontragi a cikin sansanin ƙungiyarsa ta Liverpool a daidai wannan lokaci. To kuma mutane nawa suka yi amfani da ku suka samu sabon kontragi? A to shine dai. To a cikin sansanin PSG, bayanai sun tabbatar da cewa mamallaka ƙungiyar suna bibiyan abin da yake faru a cikin ƙungiyar a halin yanzu, wanda su suna zaune ne a birnin Doha ta ƙasar Dubai. Yawa an bayyana cewa suna nan kuma ba sa jin daɗin lamura da suka rincaɓe a cikin sansanin ƙungiyar, musamman ƙalubalen da suke fuskanta a gasar cin kofin zakaru, kamar da bayanai suka tabbatar. A to nan muka ce muku ku sai Osimhen, kuka ce ƙarya ne. Ku sai Kvaratskhelia, kuka ce ƙarya ne. Ku sai wannan, ku duk kuka ce hayaniya ne. Randal Kolo Muani zai iya ko fasho? To Kolo Muani kai da kanka ka zo kana zagin sa. Ka ce Dembele banza ne. Ka ce Bradley Barcola shirme ne. To ba a nan bazancen ya tsaya ba, saboda bayanai sun tabbatar da cewa shi ma Luis Enrique baya ma jin daɗin nagartan ƴan wasan da ke da su a cikin tawagar sa ne ma a halin yanzu, ba kamar yadda ke fitowa na gaya mani ma labarai ba, wanda ina ga wannan shine karo na biyu ko na uku da muke kawo wannan bayani dangane da PSG a wannan kakar. Mahukunta a cikin ƙungiyar tun karawansu da ba mini sun gamsu cewa suna buƙatar inganta tawaga. Ba wani inganci suke buƙata a inganta a kashe kuɗi na a kuna sayan lamba 9 ko mai shan ƙwallo shikenan. Kuna haɗa damammakin ai. Kawai dai bayan da za a yi dama ka ɗauki rayuwanka ka ba Kolo Muani. Mu da muka bashi rayuwar mu a karawa gasar cin kofin duniya, ba haka je kashe mu ba. Duk mun mutu ai tun wannan lokacin ya kashe mu duka. An samu wasu sun rasa ransu kawai ma dan imani muke da shi na musulunci shi sa ga muna zaune har yanzu. Wallahi ya kar mutane. To kuma sai me rage? Ya kar su. Kuma ku ɗauki fatan ku ku bashi. Ba wani wai suna ganin tsakiyar kakan wasa abin da ya dace shine su fita su yi cefane. Suna ganin idan har kasuwa ya buɗe musu dama na ganin sun samu 'yan wasa masu nagarta da suke ganin sun dace da togar, za su je su cefano su. Kamar yadda Bashiru fa ya taɓa gaya mun, ya ce shi ya yarda da iyawan mai horaswa Luis Enrique, wanda kowa ya kai dama baka saka ɗora alaman tambaya dangane da iyawansa ba. Mun gan shi a Barcelona. Duk da a wannan lokacin yana da Messi, yana da Neymar, yana da Luis Suarez, amma dai ya ƙoƙari shi ma yanayin irin salon da ya bi na ganin ya fito da iyakar iyawan waɗannan 'yan wasa guda uku. To bayan da za a yi zo PSG kawai kanka an kara kawai ka ce min ya zama kwandon shara, haba ba zai yi ba bana. To PSG ma wani kayan gabas ne da Allah da annabi. Kai mu karkare ta a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea saboda sun mun tayin contract. Eh, ƙwarai da gaske Abubakar Umar yan kanki ya ganni ina cin zarafin mutane a filin ƙwallo. Ya mun tayin contract ya ce $5,000. In ce masa ya kawo, na yadda.
Kwarai kuwa, amma dai bayanai sun tabbatar daga bakin mai horaswa Enzo Maresca ya ƙara jaddada bayanin da ya saboda an masa tambaya na cewar me yasa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ba ta fafutukar neman lashe gasar cin kofin Premier, ya bayyana cewar bai sani ba. Yau bai san menene zai faɗa da kalmar Turanci ya ƙara jaddada bayanin wa mutane ba, saboda ya bayyana cewar jerin 'yan wasan suna buƙatar lokaci. Ya ce suna buƙatar lokaci, ya ce da yawa daga cikin 'yan wasan wasan ƙarshe na gasar cin kofin Carabao da suka murza a kakan da ta gabata shine babban wasa a tarihinsu na murzali da zuwa yanzu. Ya ba da misali, ya ce Arsenal, Liverpool, Manchester City duka jerin ƙungiyoyi ne waɗanda suke da 'yan wasan da sun taka rawa irin waɗannan gasanni, sun kuma yi fafutukar neman lashe manya-manyan kofuna fiye da waɗannan. Yau ya ce ƙungiyar ta Chelsea tana kan hanya amma bata kammala isa wajen ba tukuna. A cewar mai horaswa, kaga daɗin yana shi ma yana faɗan gaskiya. Baya son ɗora matsin lamba kan tawagarsa ma. Harinsu shine wannan gurbin gasar cin kofin zakarun, kuma shine abin da suka tasa a gaba kawai a halin yanzu. Baya ma yin hanzari na ganin yayi abin da ma ba a yi tsammawa. A lallaba a lallaba shine abin da ya dace, kuma abin da Maresca yake kenan tare da tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a halin yanzu na ganin sun lallaba a ƙarshe sun kai ga tudun mun tsira. Kuma tudun mun tsiransa a wannan kakar shine su samu nasarar dangana gasar cin kofin zakaru a kakar wasa mai zuwa, saboda fa ƙwarai da gaske abin da mutane da dama ba su tsammani ba shine abin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea take a halin yanzu, na cewa a farkon kakan wasa mun san akwai gwagwarmaya a cikin wannan ƙungiya, amma gashi ta farfado tana kuma samun nasarori a wasannin da ya kamata a ce ta samu nasarori a cikin su. Dalala Nabi na Muhammad Sani na wato Chelsea yanzu. Muhammad Sani ya ɓace, in kun gan shi ku ce ina gaishe shi ƙwarai da gaske. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da ma sauran gasar da take murza, Conference League, Carabao Cup, gasar cin kofin FA wanda za a fara murza a watan Janairun 2025. A daidai wannan lokacin ga ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.